Dare Ɗaya. Jama'a masu sauraro, barkanmu da warhaka. Za ku saurari wannan littafi mai suna Dare Ɗaya Allah Kan Yi Bature, wanda Abdullahi Kaoje ya rubuta a shekara 1973, kuma kamfanin NNPC da ke Zaria su suka ɗauki nauyin wallafa wannan littafi. A yi sauraro lafiya. Wanda duk ya karanta wannan littafi daga farko har ƙarshensa zai ƙara yarda da cewa lalle gaskiya ce muraran dare ɗaya Allah kan yi bature, kamar dai yadda sunan littafin shike. Mun dai sani cewa ma'anar dare ɗaya Allah kan yi bature shine Ubangiji Allah cikin ikonsa yakan kai mutum ga wani mukami wanda shi mutum ɗin ko waninsa ba su zata zai samu ba nan take cikin dare ɗaya. Ashe kuwa lalle gaskiya ne, Allah mai taimakon mutum babu sani nai, in ji ta bakin Alhaji Mamman Shata. Dama an ce shi Allah idan ya yi ajiyarsa babu wani mai sani, don haka ne muke gani wanda kare na da yanzu a hankali zai zama babba har ma ya wuce ka. Shi ma Sale Mai Gambara shi ne ya faɗi haka. Har ila yau idan mutum ya karance wannan littafi zai ƙara yarda da karin maganan nan da ake cewa rashin sani ya fi dare duhu, da kuma zakaran da Allah ya nufa da cara ana muzuru ana shaho sai ya yi. Ko kuma kamar yadda shehun malamin nan ba Ingile Shakespeare, wato Shehu Girgiza Mashi, ya ce, ko an so a danne curin mai cikin ruwan tsala ba zai kwanta ƙasa ba, tasowa zai yi. Kada in kai ku da nisa, bari mu je zuwa Daular Wadata. Wadata sunan wani babban gari ne da aka taɓa yi shekaru aru-aru da suka wuce, tun ma kafin zuwan Turawa Afirka. Wadatan tana kan kogin Kwara ne daga arewa maso yamma. A lokacin kuwa kowane gari, ƙauye da karkara da ke yamma da kogin Kwara ya tausa har zuwa cikin ƙasar Bargu, abin da aka sani da suna Faransin da Kume yanzu, yana ƙarƙashin daular Wadata ne shi ma. Sannan sarautar ƙasar kuwa shine Sarkin Yamman Wadata. To amma kafin mu yi magana akan Sarki Muhammadu Sadauki na Wadata, bari mu yi magana akan yadda ya yi har ya kai ga gadon sarauta da kuma irin zaman baƙin ciki da ya yi ko da shike yana sarki, da kuma irin taimakon da Allah ya bashi har daga bisani ya share masa hawayensa. Uban Sarki Muhammadu Sadauki shine Sarkin Yamman Wadata Ganiyu Jan Namiji. Allah bai ƙaddari Sarki Sadauki ya san ubansa Sarki Ganiyu Jan Namiji ba, don kuwa Sarki Jan Namiji ya rasu ne a lokacin da Sarki Sadauki yake da wata 3 kawai da haihuwa, kuma shi kenan ga ubansa. Bayan rasuwar Jan Namiji sai ƙaninsa Sani Gagarbadau ya sami zama sarki bayan da ya ci nasara wajen gasar neman sarauta tsakanin waɗanda suka gaje ta. Bayan mutuwar Sarki Jan Namiji ne kuma sai Zara uwar Sarki Sadauki ta ɗauke shi suka fice daga gidan sarauta ta koma gidan iyayenta. An ce a lokacin babu wata mace a cikin ƙasar Wadata wadda ta kai ta kyau, mace 'yar shekara 20 a lokacin, kuma ga shi da can Allah ya ba ta abin hannunta, ta fito daga babban gida ne. Lokacin da ubanta ya rasu ta gaji dukiya, shanu da tumaki sun fi a ƙirga. Kowa dai ya sani a lokacin kafin mijinta ya rasu ta fi shi sukuni. Domin haka da mutuwar Sarki Jan Namiji, dukiyarsa da ya bari don Sadauki da ita sai aka haɗe ta kamar a ɗauko ruwan rijiya a saka a cikin na kogi. Zara ta gama takaba, daga nan kuma sai attajiran ƙasar Da sarakuna suka yo ca suna neman ta da aure. Me ke faruwa? Ai sai fadawan Sarki Gagarbadau suka shawarce shi cewa kamata ya yi ya auri Zara, kada ya bari dukiyar da wansa ya bar mata da kuma nata na kanta su tafi ga gidan wani. Suka ce masa ya kamata ya aure ta ya maido ta cikin gidan sarauta. Fadawa suka ce, ranka ya daɗe, ka iya ganewa mai da ruwa rijiya ai ba laifi ba ne. Wato, ta fita daga gidan sarauta amma kuma idan an maishe ta ba laifi ba ne. Suka kuma ce masa sarki idan ya aure ta, wato kenan Allah ya ƙara wa kogi ruwan da kududdufi zai samu, wato nan kuma suna nufin dukiyar da wansa ya bar mata da nata wani bare can daban ba zai amfana da ita ba. Wani kuma bafadan wanda ya iya bakinsa ce ma sarki ya yi, ai babban kaya sai babban gammo, wato ba inda za ta zauna ta ji daɗi in ba gidan sarauta ba. Dama abin da Sarki Gagarbadau yake so kenan. Ko banza tilas ya so Zara, ko da ma ba don dukiyarta ba, don kyawun da Allah ya yi mata. Sarki Gagarbadau ya aika da mutanensa aka yi masa magana da Zara da fari dai har taƙi, amma kuma da sauran masu neman ta suka gane cewa da hannun masu gari a cikin sha'anin, sai kowa ya janye. Kafin a yi aure, ga dai irin hirar da Sarki Gagarbadau ya yi da Zara. Sarki Gagarbadau: To, kin ji dai duk irin shawarar da mutane suka bani da kuma irin maganganun da suka faɗa maki. Kamata ya yi ki yarda ki dawo gida. Bari a ɗaura mana aure Zara, yau a duniyan nan yadda nake son ki ma, ko sarauta ta ba na son ta haka. Zara ta ce, ni ban ƙi in aure ka ba, amma ban ga yanda zan zauna tare da matanka ba da kuma ‘ya'yanka ganawa, don ni fa ba na ɗaukan wulaƙanci, suna gani na gidanka sai su ce na yi abin kunya, matar wa ta auri ƙani. Sarki Gagarbadau ya ce, in dan wannan ne kada ki damu, sai da na shawarci malamai suka ce ko a shari'ar Musulunci ba laifi ba ne in aure ki. Kin gani ma idan na aure ki ya zama babban rufin asiri. Zara ta ce, to, ai zama da matan naka ne dai. Sarki Gagarbadau ya ce, tilas su ce miki yaya, in na auri matar wana ke ce kenan babbar su, dama abin haka yake tun farko, kada fa ki manta. Zara ta ce, to shi fa Sadauki? Sarki Gagarbadau ya ce, at, kada ki manta an ce allura da zare ba ta ɓata. In kin auri wani kin ga Sadauki ya bar gidan ubansa kenan. In kin auri wani zai tashi wani iri daban, ya ɓata kenan. Amma in kin aure ni, Sadauki shine babban ɗana, ga shi dai watansa 6 bai san komai ba, kamata ya yi ki fa yi tunani. Zara ta ce, to shi kenan, magana ta ƙare, a je a ɗaura aure. Aka dai ɗaura aure, aka yi shagali a cikin gida kawai. Zara ta sake tarewa cikin gidan sarauta tare da ɗanta Sadauki. Duk a wannan lokaci kuwa Sarki Gagarbadau ba shi da ɗa namiji sai mata. Zara dai ta samu shekara 2 tana zaman jin daɗi da sabon mijinta, shi kuma Sadauki yana da shekaru 2.5 a lokacin. Har yanzu kuwa Sarki Gagarbadau bai sami ɗa namiji ba, ba wanda aka sani ɗansa sai Sadauki. Daga nan fa zuciyar Sarki Gagarbadau ta soma kai shi ga tunanin in ya mutu a gaba ba wani wanda zai gaje shi, wataƙila sai Sadauki. Daga ƙarshe dai bayan Zara ta sami shekaru 4 a gidan sarki ba ta haihu da shi ba, sai ɗaya daga cikin matan Sarki Gagarbadau ta haifan masa ɗa namiji. Aka raɗa ma yaro suna Mamman na Kaina, aka kuma yi babban shagali. A lokacin gidan matan sarki da dangi Sai laƙabi iri-iri suke ma yaron a cikin habaici don dai a ɓata ma Zara rai. Wasu na kiransa na sosai, wasu su ce masa mai abu ya zo, wasu su ce masa Mamman a baka wuri, wato ya zo Sadauki ya ba shi wuri, ko kuma na sosai, wato shi ne ɗan sarki na sosai. Zara kuma ta soma tunanin cewa dama abin da take gudu fa kenan. Fadawan sarki kuma sai suka ba sarki shawara cewa ya kamata ya yi ma ɗansa wata sarauta tun da wuri, ya kafa masa tubali, in kuwa ba haka ba, idan ya girma kokawa zai riƙa yi da Sadauki. Sarki Gagarbadau ya ce, kai, na yarda da ku, Mamman na kaina tun yana da shekara 1 da haihuwa aka naɗa shi shamakin Wadata, da nufin ya girma yana riƙe da wannan muƙami da kuma gidan Sarki Gagarbadau. Idan ubansa ya rasu, ba wani mai jayayya da shi. Zara fa ganin haka sai ta gane nufin sarki, ta kuma gane ashe ba son ta yake yi ba, tunda baya son ɗanta, ko kuma in can da yana son ta to son ya ƙare, tunda Sarki Gagarbadau ya nuna son kai tsakanin na kaina da Sadauki. A kwana a tashi ana cikin wannan hali, sai wata rana wani malami ya zo ya yi duba, ya faɗa ma Sarki Gagarbadau in bai yi a hankali ba, Sadauki shine zai gaje shi ba ɗansa na kaina ba. Ya yi maza-maza ya kori uwarsa daga gidan sarauta da shi Sadaukin. Amma muddin ya girma a fada ya san komai na sarauta, to magana ta ƙare, ba wanda zai yi sarauta in ba shi ba. Sarki Gagarbadau nan take ya yaudaru, kuma don kawai ya ɓata ma Zara rai da gangan, sai ya tura wani amintaccen daddaƙaƙƙen bawansa ya ɗura ma Zara ashar da zagi. Zara dai da ta lura ana so ne a yi mata kora da hali wanda ya fi kora da kara, sai ta nemi Sarki Gagarbadau ya ba ta takardarta. Da ya nemi shawara daga fadawansa, sai suka ce masa, in za ka sake ta don ka tabbatar da muƙamin ɗanka a nan gaba, to ba laifi, amma fa kada ka manta Zara mace ce mai kuɗi, kuɗi kuwa ba abin da ba sa sawa. Idan sarauta ta faɗi nan gaba, za ta yi amfani da kuɗinta don ta ga Sadauki ya hau gadon sarauta. Suka ce ma sarki ya ƙwace dukkan dukiyan nan da take da shi ya saka a baitulmali, ya ce mata an ajiye ma Sadauki ne, in ya girma ya karɓa. Dama shi sarki hankalinsa ba zai ba shi shawara ba ya bar ta ta fita da ɗimbin dukiya zuwa gidan wani namijin daban. Suka ce ma sarki ya tambayi Zara ta zaɓi ɗaya cikin biyu, in tana son ta fita ne ta fita, amma fa ba za ta fita tare da Sadauki da dukiyarta ba, ko dai ta ɗauki Sadauki ta bar dukiya, ko kuma ta ɗauki dukiya ta bar Sadauki, cikin biyu ta zaɓi ɗaya. Zara dai tilas ta so ɗanta fiye da dukiya, saboda haka ta ce, ni ba zan bar ɗana a hannun kowa ba, ai ba a haɗa rai da dukiya. Sarki Gagarbadau ya ƙwace dukiyarta ya kuma sallame ta tare da ɗanta. Don kuma gudun kada Sarki Gagarbadau ya addabi masu neman ta, sai ma ta bar garin Wadata da ƙasar baki ɗaya, ta koma wani gari da ake kira Mansa cikin Dakume, yamma da Wadata. Shi kuwa wannan gari Mansa, mutanen garin sanannu ne wajen gwanintar hawa doki, har ma ana yi musu kirari da ‘'yan Mansa barbaje kun iya doki. Haka kuma sun iya faɗa da takobi da harba kibiya da baka. To a wannan gari ne fa Sadauki ya girma. Zara ta yi shekara 20 a Mansa, wato lokacin Sadauki ya kai shekara 25 kenan, don sun bar garin Gagarbadau yana da shekara 5. Duk a zaman da suka yi a Mansa, Zara ta so Sadauki ya yi aure da wuri, amma shi kuwa Sadauki banda farauta da hawa doki da wasannin takobi da harbe-harben kibiya ba abin da ke ransa. Kullum in uwarsa ta tuntuɓe shi da batun aure sai ya ce mata yaya, don haka yake kiranta.
Lokacin bai yi ba tukunna. Haka kuma ko da wasa uwarsa ba ta taɓa ce masa shi ɗan sarki ba ne. Daga ƙarshe dai Sadauki ya yarda ya yi aure yana da shekara 26. A wannan shekara ne kuwa Allah ya yi ma Sarki Gagarbadau rasuwa. A lokacin da ya tashi Mansa, an ce ba a taɓa samun jarumin saurayi ba wajen iya doki, faɗan takobi da harbin kibiya kamar Sadauki ba. Gasar neman sarauta. Masu zaɓen sarautar gargajiya sun san irin cin amanar da Sarki Gagarbadau ya yi, ya kori Zara da Sadauki daga gidansa, ya kuma ƙwace dukiyarsu, da kuma son kan da ya nuna wajen naɗa ɗansa Mamman na Kaina sarautar Shamaki tun yana ɗan shekara 1 da nufin ya gaje shi. Daga cikin masu zaɓen sarautar gargajiya ma akwai waɗanda suka so su auri Zara a da, amma don tsoron sarki sai suka kasa. Saboda haka fa sai suka yarda tsakaninsu cewa ba za a ba Mamman na Kaina sarauta ba. Suka ce tilas ne a gayyato duk waɗanda suka gaji sarautar Wadata su fito su yi gasar neman sarauta a bainar jama'a, kamar dai yadda ake yi ga al'adar Wadata, a yi gasar neman sarauta tsakanin masu nemanta. Idan abu ya cije, aka kasa tsaida magana ɗaya a kan wanda za a ba sarautar. Yadda ake gasar neman sarautar kuwa, za a tara dukkan mutanen ƙasar ne a ƙofar fada, masu neman sarautar su fito, ɗan sarki wane da wane, jikan sarki wane da wane. Daga nan a samo mahaukacin doki ƙosasshe mai cizo da harbi, a kawo shi a gaban jama'a, a ce duk wani mai son sarauta ya zo ya hau dokin nan da ragama kawai ba tare da linzami ba, ya yi sukuwa da dokin ba tare da linzami ba, sai ya sa dokin nan ya gaji. A ran da ake yin gasar, aka tara duk wani ɗan jinin sarautar Wadata a ƙofar gidan sarki, aka ce musu, to, an kasa tsaida magana ɗaya a kan wanda za a ba sarki cikinku, amma duk wanda ya nuna jaruntaka, kamar yadda al'adar ƙasarmu ta ce, ya hau dokin nan ya yi sukuwa da shi, ya hore shi sosai, sai dokin ya gaji ba tare da mahayi ya faɗo ba, to shi ne wanda za a ba sarauta ba tare da wani jinkiri ba. A ran da aka yi gasar dai, Sadauki bai iso ba. Dukkan 'yan jinin sarauta suka gwada hawan mahaukacin dokin nan, amma abu ya gagara. Waninsu ma har karyewa ya yi, wani kuma da ya hau dokin yana cikin sukuwa da shi, sai dokin ya kai shi ga kwanar bango, ya buge kansa, ya faɗo ƙasa ya mutu. Waninsu kuma wajen ƙoƙarin hawa dokin, sai dokin ya kai masa ƙafa a fuska, haƙora duk suka zube. Ganin haka fa, wasu suka ce sun yafe in haka ne, to a kai sarautar juji. Aka mai da doki turkensa aka ɗaure. Amma ɗaya daga cikin masu zaɓen sarautar nan ya ce kada a manta fa, Sadauki ɗan Sarki Ganiyu Jan Namiji yana nan da ransa a Mansa tare da mahaifiyarsa. Ya kamata a aika masa ya zo ya gwada tashi hikimar. Wa ya sani ko shi ne sabon sarki? Sauran masu son uwarsa da kuma masu son ubansa sai suka ce ai kuwa ba abin da za a yi in ba haka ba. Aka yanke batu cewa a rubuta masa takarda. Ga yadda rubutun takardar ya kasance. Zuwa ga Muhammadu Sadauki, ɗan marigayi Sarkin Yamman Wadata Ganiyu Jan Namiji. Gaisuwa mai yawa da ban girma a gare ka da na marigayi mahaifinka. Allah shi ji ƙansa, amin. Bayan haka, mu masu zaɓen sarautar gargajiya na ƙasar Wadata muna gayyatar ka, ka zo ka shiga gasan neman sarautar wadda ta faɗi, kuma ba a sami wani wanda ya cancanta ya gaji ƙanin ubanka ba, Sarki Sani Gagarbadau. Muna sane da cewa kana nan da ranka tare da mahaifiyarka Zara, don haka ba tare da ɓata lokaci ba ka biyo manzannin nan guda 10 ka zo da su. Muna so mu sanar da kai cewa abin da ake so Ka yi kafin ka sami zama sarki shine hawa wani gagararren doki ba tare da an saka masa linzami ba, ka yi sukuwa da shi har ya kasa ya gaji. Sa'an nan ne za mu ɗauka kai ne sabon sarki. Ka zo da wuri, ana jiranka. Wasalam. Aka dai tada mutane 10 a kan dawaki, aka danƙa musu wannan takarda, suka doshi yamma zuwa Mansa. Da can an ce muku ita Zara bata taɓa faɗa ma Sadauki cewa shi ɗan sarki ba ne, sai dai kawai ya sani ubansa ya rasu tun yana ɗan wata 3, iyakan abin da ya taɓa shiga tsakaninsa da mahaifiyarsa kenan. Waɗannan manzanni 10 suka yi kwana 10 suna tafiya a kan dawaki har suka kawo Mansa da la'asar liƙis. Allah da ikonsa, wanda suka fara gamuwa da shi a bayan gari shine Sadauki a kan dokinsa ya fito farauta. Sai suka tsai da shi suka soma tambayarsa, don Allah samari, muna son ka taimake mu, muna neman gidan Zara, mun sami labari sananniya ce a wannan gari na Mansa, ita ce matar marigayi Sarkin Yamman Wadata, kuma tana zaune ne da ɗanta Muhammadu Sadauki, ɗan da suka haifa tare da shi marigayi Sarkin Yamman Wadata Ganiyu Jan Namiji. Da jin haka sai Sadauki ya yi ajiyar zuciya. Na farko dai ya ji an ambaci sunan uwarsa Zara, amma kuma abin da ya bashi mamaki shine an ce ita Zara ita ce matar wani sarki, wai shi Sarkin Yamman Wadata Ganiyu Jan Namiji, kuma shi Sadauki shine ɗan Sarki Ganiyu ɗin. Lalle kuwa tilas ne Sadauki ya yi mamaki, don kuwa uwarsa Zara bata taɓa faɗa masa cewa shi ɗan sarki ba ne. Don haka sai Sadauki bayan ya ɗan yi shiru sai ya ce, in dai kuna nufin yayata mai wannan suna da kuka ambata, to sai ku zo in kai ku inda take. Amma ni ban san wani mijinta ba Sarkin Yamman Wadata kamar yadda kuka ce. Da jin haka fa sai ɗaya daga cikin manzannin nan ya ce, kai ko ɗanta ne? Sadauki ya ce, i, sunana Sadauki, ku biyo ni mu tafi, amma ni ban san ina da wani uba Sarkin Yamma ba. Da jin haka fa sai ɗaya daga cikin ‘yan aiken nan ya ce, ai ko da gani ba tambaya wannan saurayin ɗan Sarki Ganiyu ne. Sai kuma ɗaya daga cikinsu ya ce, ga askar sarautar da aka bashi, ga kuma saje ya soma fitowa kamar na uban. Kai saurayi, shekarunka nawa? Sadauki ya ce, 25. Ban tabbata ba, amma dai haka yaya ta ce min, yau kuwa duk bai fi kwana 7 da faɗa mini hakan ba. Dukkaninsu gaba ɗaya ‘yan aiken nan suka garɓa gaba ɗaya suka ce, at, ai shi ne, ai shi ne. Sadauki ya tambaye su, ni ne wa? Wani ɗan aike ya ce, haba samari, mu dai tafi. Allah shi ƙara maka nasara ɗan zaki, wajenka muka taho. Sadauki ya ce, in kuwa wajena kuka zo, to ashe ina shirin shan labarin da ban taɓa ji ba. Sadauki ya shige gaba yana habandi a kan dokinsa, suna biye har zuwa gidan uwarsa Zara. Kafin ma a yi musu sallama, wani mutum a ƙofar gida ya ruga ya shaida ma Zara cewa ga Sadauki nan ya dawo da wasu baƙi su 10 a kan dawaki. Nan take sai ta yiwo waje ta leƙo, hannuwanta dafe a ƙofar zaure tana daga ciki. Wanda ta fara gani shine tsohon baran mijinta Sarkin Zagi. Sai kuwa nan take ta kada baki ta ce, mai zagage, ina ka fito? Ko an yi ɓatan kai ne har aka faɗo mana nan Mansa? In ce dai lafiya. Nan da nan Sarkin Zagi ya sauko daga kan dokinsa, wani ya riƙe masa doki, ya faɗi gaban Zara ya yi gaisuwa. Allah shi daɗe ki da nasara, wajenki muka taho, kuma Allah da ikonsa wanda muka fara gani a bayan gari shine Sadauki. Kin san yau shekara 20 kenan ba mu haɗa ido da ke ba da kuma shi, amma mu dukkanmu da ganinsa sai muka ce ai shi ne. Bari dai mu fara yin mubaya'a tukuna ga Yarima Sadauki. Dukkansu suka sauko suka faɗi gabansa suka yi masa gaisuwa.
Sadauki dai ya buɗe baki kamar yana mafarki. Daga nan kuwa wani ɗan ma'abba daga cikin ayarin 'yan aiken nan sai ya ɓarke ya yi masa kirari na sarauta kamar haka: Sadauki ɗan Bahago, Bahago ɗan Bahago tausa dama, da gani babu tambaya, ga jinin gani jan namiji, Allah shi ji kansa, ɗan wandara sa maza gudu, matsa kada ka sake, matsa da ƙarfin Allah, Sadauki ɗan toron giwa, harbin giwa sai mai kambu, yau dai ba mai jama, yau kai ne sarkin yamma. Da ganin haka fa sai Zara ta katse ma ɗan ma'abban nan hanzari, kai ɗan ma'abba, Sadauki fa bai san haka ba, bai san komai game da sarauta ba, irin tarbiyyar da na bashi ba ta sarauta ba ce, so nake yi ya zama babban malami kamar kakansa. Ka gani dai ya riga ya sauke Alƙur'ani yanzu, yana neman ilimi kuma mai zurfi, don Allah ka bari, ban ce yana son sarauta ba. Sadauki dai ya buɗe baki yana jin sabon labari. Daga nan sai sarkin Zagi ya ɗauko takarda ya miƙa ma Sadauki. Sadauki ya karanta takardar wadda aka rubuta da ajami, sai mamaki ya kama shi. Ya dai ɗauki takardar ya danƙa ma mahaifiyarsa, ya ce, don Allah yaya, me wannan takardar take nufi? Zara ta karɓa ta karanta, sai ta yi salati don ganin an ce Sarki Gagarbadau ya rasu. Daga nan sai ta ce, Sarkin Zagi, ai sai ku zauna, kai kuma Sadauki tashi mu tafi ciki gida mu yi shawara. Suka shiga cikin gida har zuwa cikin ɗakinta, ta ce ma Sadauki ya zauna, Sadauki ya zauna. Kafin dai Zara ta faɗa ma Sadauki tarihinsa da rasuwar ubansa tun yana ɗan wata 3, da aurenta da ta yi da ƙanin ubansa Sarki Gagarbadau, da kuma dukiyarsu da ya ƙwace, sai Zara ta soma hawaye. Me ya faru yaya? Faɗa mini, lafiya? Yaya kike yin kuka ne? Zara ta ce, ka yi haƙuri, yanzu zan faɗa maka. Ko da can na sani ba abu ne wanda zan ɓoye maka ba. Ina jira ne ka gama sauke Alƙur'ani, ka sami ilimi mai zurfi, ka zama kammalallen mutum, kana in faɗa maka. Abin da nake gudu shine na san ka da zafin nama, inda na riga na faɗa maka tun ba yau ba, da ka ce za ka koma gidan ubanka ko kuma garin ubanka, ka tafi can a kashe ka, ka ga da na yi bi babu kenan. Yanzu dai kamar yadda masoyan ubanka suka faɗa maka cikin wannan takardar, yau ka san asalinka, ka san kuma waye ubanka, da sunan ƙanin ubanka wanda ya ci amanar Allah ya ƙwace dukiyar da ubanka ya bar maka da tawa. Zara dai ta feɗe ma Sadauki biri har wutsiya. Da jin haka kuwa sai Sadauki ya kada baki ya ce, yaya, ai duniyan nan ba wanda ya isa ya hana ni in je in ga kabarin ubana in dawo. Ban damu da sarauta ba, amma dai kamata ya yi in san gidanmu. In don maganar hawan doki ne kuwa, to kada dai in ci kurar kaina. Ban ce ina shakkar hawan doki ba a duk ƙasar nan. Kada in ƙi zuwa su ce na ji tsoro. Yaya, ni fa ko banza na faɗa miki sai na tafi in ga inda kabarin ubana yake. Da ƙyar da su goshi ‘yan aiken nan suka yaudari Zara, kana ta yarda Sadauki ya tafi ya shiga gasar sarauta. Ga abin da ta ce daga ƙarshe: ban hana ka tafi ka ga kabarin ubanka ba kamar yadda ka ce, amma dai in don maganar sarauta ne ban ce ka sa kanka cikin wannan harkar ba. Ka yi karatu, ka ji tsoron Allah, ka nemi lahira. Ka ji fa an ce halaka tana tare da mai biɗar duniya. Bayan da 'yan aike suka yi kwana 10 a Mansa suka huta, sai Sadauki ya ɗaura ma dokinsa sirdi, ya taka ya hau bayan, ya yi bankwana da uwarsa, ta yi masa addu'a. Ya sa ƙafa a likafa zai hau doki, sai ta ce, at, ai na tuna, ga riga 'yar ciki da tsohonka ya ce in baka idan ka cika shekara 25 sai ka saka ta. Ita wannan 'yar ciki ta sulke ce, Wadda ubansa Sarki Ganiyu ya bar wasiya cewa idan Sadauki ya kai shekara 25 a bashi da kuma takobinsa, ya ce duk a bashi. To a ran nan ne kuwa kafin Sadauki ya bar uwarsa sai da ta nuna masa duk waɗannan abubuwa, ta ɗauko takobin da 'yar cikin ta bashi. Sarkin Zagi da sauran 'yan aike suka yi bankwana da Zara, ita kuma ta ce, Allah shi kiyaye hanya ya kuma sauke ku lafiya, ga amana nan na ba ku, kai kuma Sadauki sai na ji daga gare ka, ko kuma sai yadda ta yiwu. Sadauki ya ce, to shi kenan yaya, sai wata rana. 'Yan aike suka ce ma Sadauki, ai sai ka shige gaba. Duk abin nan da ya faru tun zuwan baƙin nan 'yan aike har tashinsu, mutanen Mansa ba su san abin da ya kawo su wajen Zara uwar Sadauki ba, haka kuma ba wanda ya taɓa sanin cewa ko shi Sadauki ɗan wata sarauta ne. Tun tashinsa a Mansa ba wanda ya san ubansa, hatta ma yara abokan wasansa ba su san shi da wani suna ba sai Sadaukin Yaya, wasu kuma suna ce masa ɗan Yaya. Na Kaina ya tarbi Sadauki a dawa. Tun lokacin da aka tura 'yan aike zuwa Mansa su kira Sadauki zuwa Wadata don ya shiga gasar neman sarauta, Na Kaina hankalinsa bai kwanta ba. A kowane lokaci dare da rana sai ya ƙulla wannan ya kwance wancan yadda zai ɓata sha'anin Sadauki. Wasu masu son su kwantar masa da hankali sai suka riƙa ce masa, kai don Allah wancan tashin ƙauyen me zai iya yi? Ba mu ce ya iya hawan doki ba, inda fa an ce jaki za a hau to fa nan kan ba yadda kowa zai yi. Amma wasu kuma masu faɗa ma Na Kaina gaskiya sai su ce masa, ai mutanen Mansa babba da yaro ba wanda bai iya doki ba, haka kuma wasan takobi. Hasali ma suka ce ma Na Kaina ya iya tuna kirarin da ake yi ma mutanen Mansa, barbaje kun iya doki. Suka ce masa kada ya kuskura ya iso Wadata a gwada shi, idan Na Kaina na iyawa ya nemi mutane su tarbe shi a dawa a kan hanyarsu zuwa Wadata ya sa a kashe shi, abin da za a yi kenan, amma dai kar ya bari Sadauki ya iso Wadata. Suka ce masa komai gawurtar doki, komai haukan doki baya gagaran Mansawa, wato dai mutanen Mansa. Da jin haka kuwa sai Na Kaina ya kada baki ya ce, kai Bamanshe ya yi kaɗan, wato Bamanshen nan yana nufin mutumin Mansa, Sadauki ya yi kaɗan kenan. Nan da nan kafin kwana 5 da isowarsu Wadata, sai Na Kaina ya raba wa magoya bayansa goron yaƙi cewa yana son ya tarbi Sadauki a hanya ya kashe shi, kada a bari ya iso wajen gasar nan ta neman sarauta. Waɗanda suka karɓi kiransa suka ce in Ubangiji ya yarda ƙafar Sadauki ba za ta zo Wadata ba, za su gama da shi a dawa. In ma Na Kaina yana so, suna iya kai hari har ga Mansa baki ɗaya a kamo kowa har uwar tasa. Na Kaina mutanensa kamar 50 a kan dawaki da wasu dakaru suka ɗunguma suka tausa yamma jihar da Sadauki zai ɓullo. Ba su bar garin Wadata da nisa ba, amma lokacin da suka kai ga bakin dajin Darna sai suka ɓuɓɓuya a dawa. Aka tura wasu masu dawaki kamar uku suka ci gaba da tafiya. Amma da zaran sun hangi ayarin Sadauki su juyo a guje zuwa ga Na Kaina su ba da labari, alabashi da isowarsu a yi ta sakan musu ruwan kibiya. Sadauki da 'yan aiken nan da aka gama da su duk su mutu. Masu dawakin nan uku ba su yi tafiyar mil 5 ba, rana ta kusa kai tsaka, sai suka hango ayarin Sadauki tafe, sai suka juyo da baya a guje. Sadauki da hangensu ya ce, yaya waɗancan masu dawakan suka juya? Sarkin Zagi ya ce, ranka shi daɗe, ɗan zaki ya daɗe, ai mun kusa kaiwa ga garin tsohonka ne, wataƙila an zo tarbarka ne. A ruga kuma da gudu A ce wa jama'a ga kanan kana zuwa. Can kuma masu dawakan nan uku sun iso wajen Na Kaina da muƙarrabansa, suka kuma ce, mun rantse har da rawanin marigayi tsohonka, ga su nan sun ƙaraso. Mun ga wani saurayi a kan wani ingarman doki da takobi rataye a kafaɗarsa, kuma dokin nasa sai habandi yake ta yi, saura kuma suna biye a bayansa. Ba don ma mun iya sukuwa ba, da tuni sun cin mana. Daga nan sai Na Kaina ya ba da umarni kowa ya tanka bakarsa, ya ɗora kibiya a kwakwanta. Can ba a fi minti 30 ba sai ga su. Na Kaina ya ce, ku gama da su. Aka yi ta sakan musu ruwan kibau ta sama da ta ƙasa. Tashin fari aka harbe mutum uku daga cikin 'yan aiken nan 10. Sauran sai salati suke yi suna cewa, me muka yi kuma? Da jin haka sai Na Kaina ya ce musu, in kuna son ranku ku miƙo min Sadauki. Sadauki da jin an ambaci sunansa sai ya ce, gare ku maza, yau kun gamu da gamanku. Daga nan kuma dokin Sadauki kamar da shi ake yi tun lokacin da Na Kaina ya ce, ku miƙa min Sadauki, sai ya daka tsalle ya yi wata haniniya. Daga nan kuma sai Sadauki ya gane babu lafiya. Shi kuma Na Kaina da jin Sadauki ya ce, gare ku maza, yau kun gamu da gamanku, sai ya ba mutanensa umarni, ku gama da shi. Suka yi ta sakan masa ruwan kibau, suna faɗuwa a kan silken da ubansa ya bar masa wanda yake sanye da shi. Bai razana ba, bai kaɗu ba, amma dokinsa sai ƙoƙarin zabura yake yi, Sadauki kuma yana jan linzaminsa yana tsai da shi, dokin yana ta jujjuyawa da shi a waje ɗaya. Na Kaina ya sake dakawa mutanensa tsawa, ya ce, in ya ci maganin kibiya da kaudabara, bai ci maganin ƙarfi ba, kuma sarkin ƙarfi ba zai fi sarkin yawa ba, ko da yana da ƙarfin. Ku yi banga-banga ku kama shi. Daga nan fa sai suka daina harbi, suka yi ma Sadauki zobe. Sadauki ya ga sun yo kurkusa da shi, sai dokinsa ya daka tsalle ya yi sama, ba a gan shi ba, ya yi layar zana ya tasamma wani wuri inda Na Kaina yake a tsaye, sai ya kwashe Na Kaina da mari, ya ce, bari in soma da kai, ba zan kashe rago ba sai duka, kuma duka ba da mamaki ba. Abu biyu ya hana Na Kaina ya ga Sadauki: na farko layar Baduhu, na biyu marin da Sadauki ya yi masa a fuska cikin idanu. Sannan ya juya baya ya afka a kan mutanen nan, ya zaro takobinsa ya sake faɗin, gare ku mutanen banza. Su kuma suka yi ta harbinsa. Sadauki ya kwashi dokinsa ya tunkari mutanen nan kamar 10, yana ta sara da takobi, duk sai da ya kai su ƙasa. An ce Sadauki inda yana son da ya kashe su ne duka, da tuni ya kashe su, amma irin saran da yake musu ba na kisa Sai dai ya yi daga wanda an sare masa hannu, sai wanda yake an sare masa ƙafa.
kuma mu nasa ne. Yau inda yana so da ya halaka mu baki ɗaya. Na Kaina da ya ga ba sarki sai Allah, bai ce ya bi ba, kuma bai ce a ci gaba da faɗa da Sadauki ba.
Sara ɗaya ta raba mutum In sun yo kukan kura a kansa, su kama shi, sai ya yi musu layar zana.
Sai ya juya baya zai koma gari. Sadauki ya ce masa, dawo. Na Kaina bai amsa ba.
Ya sake fito musu ta baya.
Sadauki ya ce, ku kamo mini shi.
Su kuma suna waiwayowa sai su ji sara fafa fafa.
Aka kamo Na Kaina.
In ya kada kamar 10 ƙasa, sai ya koma wajen Na Kaina ya kwashe shi da tafi ya ce masa, kai kuma ka gamu da zamanka.
Sadauki ya ce, ba zan ƙyale ka ba. Alhakin waɗannan mutane da na yi rauni da mutum uku waɗanda ka kashe suna bisa wuyanka. Tunda dai yanzu na gane makircinka ne, sun bani labarin ka kafin mu sadu a yau.
Mutanen nan bakwai daga cikin 10 'yan aiken da aka tura su su kirawo Sadauki suka tsaya suna kallon ikon Allah.
Sun ce kai ƙanina ne, wannan gari kuma sun ce na ubanka ne, kuma da can na ubana ne.
Sun san ba su taɓa ganin saddabaru da zarumin saurayi kamar Sadauki ba.
Kuma na ji duk dalilin da ya sa aka kirawo ni, don ba ka son in shiga gasar neman sarauta da kai, shi ya sa ka shirya a kashe ni.
Kada dai in kai ku da nisa. Mutanen nan 50 daga cikin ayarin Na Kaina 12 ne kawai suka rage. Sauran duka ya zube su a ƙasa cikin jini.
Amma Allah bai karɓi addu'arka ba. Ba ni da niyyar in kashe ka, amma sai na ɗaure ka kuma mu tafi da kai cikin birni har fadar ubanmu a shaida wa jama'a makircinka.
Daga wanda ya rasa hannu sai wanda ya rasa ƙafarsa. Ya bar su zube ƙasa hululu suna ta nishi. Saura sha biyun da suka rage suka ga abin da ya fi musu alheri shine Su saduda.
Alabashi ka naɗe tabarmar kunyarka da kanka. Na Kaina ya ce, "Na bi Allah, na bi ka, amma ni dai idan so samu ne, na fi son ku bar ni in shiga uwa duniya tun daga nan.
Suka sauko daga kan dawaki, suka zubar da kwari da bakansu, suka yi cappa, suka yi mubaya'a, suka ce, "Mun bi Allah, mun bi ka."
Dama abin da ya sa na juya zan tafi in yi ban kwana da iyalina, amma kuma da yake abin haka ne, wallahi na gwammace in yi tafiya ta ni kaɗai daga nan.
Ɗaya daga cikinsu da ya waiwaya ya ga Na Kaina kan doki kusa da gindin bishiya, sai ya ce masa, "Da ma ka gane, ka yi yadda muka yi, ka zo ka bi, ka tuba, ka rufa ma kanka asiri.
Sadauki ya ce masa, kamar yadda sunanka yake Na Kaina, To ai kai nawa ne Na Kaina ɗin, ba zan bar ka ba ka bi uwa duniya.
Mu mun tabbata shi wannan saurayi Sadauki wanka ne.
Alhakin waɗanda ka ji ma ciwo su nake son in fitar, ka roƙe su gafara, ka roƙi jama'ar ƙasa gafara gaba ɗaya da kuma ni, sannan mu san yadda za mu zauna da juna. Ba neman sarauta ya kawo ni ba, na zo ne in yi ziyarar kabarin ubana. Yau in kai mutanen ƙasan nan suke so da sarauta, ba zan yi jayayya da kai ba. Sadauki ya ce, "Ku ɗaure mini hannuwansa, ku tura ƙeyarsa gaba har zuwa gari." Kafin su kai birnin Wadata an yi sallar la'asar. Tun da azahar ake jiran isowar Sadauki, amma sabili da yaƙin da ya yi da mutanen Na Kaina sai ya makara. A ƙofar fada kuwa an cika maƙil, sai mutane wannan ya dubi wannan, wancan ya dubi wancan. Sun ga abin da ba su taɓa gani ba, wato kowa bisa kan doki banda Na Kaina, gashi kuma shi a ɗaure. Sai wasu mutane suka yi ca suka ce, "Me ke faruwa ne ga Shamaki Na Kaina? Ko ba shi ba ne ba?" Bakwai daga cikin mutanen nan ‘yan aike suka ce shi ɗin ne, suka kuma feɗe biri har wutsiya, kowa ya ji abin da ya faru. Daga nan kuwa kowa ya yi tir da aikin Na Kaina. Nan da nan jama'ar gari suka ji labari an bar wasu kwakkwance a bayan gari kusa da dajin Darna, sai suka tafi su gani da idonsu shin me ya faru. Manyan gari suka tura jakuna aka tafi aka ɗauko mutanen nan 38 da Sadauki ya bari a kwakkwance. Dama ya ce musu da ya isa birni zai sa a zo a ɗauke su. A daren dai ba a yi barci ba, mutane suka yi ta zuwa gaban Sadauki suna faɗuwa suna gaisuwa. Suka ce tun da haka ne ba sa son kowa ya yi sarauta in ba shi ba. Aka ɗauko masa karagar sarauta, aka shimfiɗa daddumai a kai, aka ce ya hau. Ya ce ba zai hau ba sai ya ga kabarin ubansa, kuma sai ya yi gasar neman sarautar nan, wato ya hau gagararren dokin nan da kowa yake hawa kansa. Sadauki ya ce shi ma in ya kasa, to a je a nemo wani, tun da dai abin haka shike, al'adar ƙasarsu haka ta gada. Ya ce musu su yi tunani, sarauta fa ba ta mutum ɗaya ba ce, ta jama'a ce. Tilas ne kuwa jama'a su gwada mutum kafin su ce suna son sa. Da yake dai dare ya kusa yi, sai aka fasa gasar hawan dokin sai gobe da safe. Amma da wannan la'asar ɗin kafin a yi magariba, sai da Sadauki ya shiga har cikin gidan ubansa ya ga kabarin ubansa Sarki Ganiyu Jan Namiji. Bayan da ya yi addu'a, sai ya juya baya yana dube-dube. Sai ya ce ma jama'a, "Ai kuwa kamar na san wannan wuri." Suka ce, "Mai yiwuwa, ranka ya daɗe, amma tun lokacin da mahaifiyarka ta bar gidan nan shekara 21 kenan, tun lokacin da kake ɗan shekara 4 kawai da haihuwa." Allah da ikonsa kuma, daga cikin ɗakunan matan sarki, Sadauki bai fara shiga kowane ɗaki ba sai na mahaifiyarsa, kuma a cikin wannan ɗaki ne aka haife shi. Jama'a kowa sai riƙe baki yake. Da aka komo shigifar fadanci, sai masu zaɓen sarautar gargajiya suka ce ma Sadauki don Allah ya hau gadon sarauta. Ya ce fa shi ba zai hau ba, tunda ya riga ya ce sai ya hau dokin nan gagararre, sai kuwa ya hau ɗin. Sadauki ya roƙe su a kawo masa tabarma da matashin kai. Ya ce, "Nan zan kwana, duk mai son hira da ni a matsayin ɗan sarki to ya zauna, amma waɗanda suka ɗauke ni a matsayin sarki tun ban rigaya na ci gasar neman sarauta ba, to don Allah kada su riƙa tunanin haka a ransu." Aka yi ta hira da shi har gari ya waye. A cikin daren kuwa masu fada suka ƙara tabbatar ma Sadauki komai da komai game da sarautar gidansu.
Da kuma cin amanar da uban Na Kaina, Sarki Gagarbadau, ya yi, ya ƙwace dukiyar uwarsa ya kore ta tare da shi daga gidan sarauta. Suka kuma faɗa masa ga dalili. Dalilin kuwa shi ne kada shi Sadauki ya girma a gidan sarauta ya zo ya yi sarautar daga baya ya bar Na Kaina. Na Kaina dai wanda shi ke shi ne shamakin garin, a gidan sarƙa ya kwana. Amma da gari ya waye sai Sadauki ya roƙi manyan gari cewa a zo da shi a zaunar da shi cikin jama'a a muƙaminsa na shamaki don ya gane ma idanunsa yadda shi Sadauki zai hau dokin da ya gagare su hawa. Aka fito da Na Kaina aka ba shi wuri ya zauna. Sadauki shi ya ci gasa. Kafin a ce hantsi ya yi, ƙofar gidan sarki ya cika maƙil, manyan gari da na ƙauye, tsofaffi da yara, maza da mata, an cika maƙil a ƙofar gidan sarki. Can sai aka fito da wani mahaukacin doki, aka turke shi a ƙofar fada, a kuma tsakiyar filin da jama'a suke sun kewaye shi. Daga nan aka ce ma Sadauki, "To, Yarima, bismillah, sai ka zo ka gwada, in ka hau wannan gagararren doki kai sukuwa da shi ba tare da linzami ba, kuma baka faɗo ba, to yau kai ne Sarkin Yamman Wadata." Daga nan kuwa sai Sadauki ya miƙe, ya tasamma wannan gagararren doki danda fari biyar. Lokacin da Sadauki ya yi kusa da shi, sai dokin ya wata haniniya, ya daka tsalle, ya ba Sadauki baya, ya harba ƙafafuwa duka biyu baya, amma bai samu Sadauki ba. Sadauki ya sake tarbo fuskar dokin nan ya ba shi hannu, sai kuwa doki ya ce, "Da wa aka ganni ba da kai ba?" A nan ya murƙushe Sadauki. Amma ina, a nan Sadauki ya yi halin nasa, wato ya murza layar zana. Ya ba wa kowa mamaki, ana zaton dokin nan fa ya murƙushe shi, sai kuma aka hango Sadauki ya fito ta bayan fage. Mutane suka ɓarke da tafi raf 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 raf, mata kuma sai guɗa kake ji. Sadauki ya komo ya tsaya a gaban dokin nan, ya sake miƙa masa hannu don ya kama kalfazuru. Sai doki ya sake yin kamar yadda ya yi a da, ya sake murƙushe Sadauki. Har wa yau dai sai Sadauki ya sake yin layar zana. Amma a wannan lokacin sai kawai aka gan shi a kan dokin nan ɗare-ɗare. Doki ya yi ta tsalle da shi, sai ya tada ƙafafuwansa na gaba guda biyu sama, ya ajiye su ƙasa da sauri, ya ƙara sunkuyar da kai ƙasa, kamar hancinsa zai taɓa ƙasa. Daga nan kuma sai ya harbi iska da ƙafafuwansa na baya, yana ta juyawa a wuri ɗaya, kamar yadda dawakin mazarƙwaila ke yi. A wannan lokaci da ya tada ƙafafuwa gaba, da ya daka tsalle, kowa ya ga Sadauki yana ɓingirowa zai faɗi, amma ba a ga faɗuwarsa ba. Har wa yau ya sake yin layar zana, sai aka gan shi ya fito ta bayan fage. Doki duk jikinsa ya fara kumfa, jikinsa sai santsi yake yi kamar jikin kifin bodami, shi kuma Sadauki gumi har diddige. A karo na uku sai Sadauki ya sake tsayawa a gaban dokin, sai can ya tuno da wata waƙar lallashi da mutanen Mansa ke yi ma gagararrun dawakai. Ba kowa kuwa ya san wannan waƙar lallashin ba, amma a Mansa an ɗauka kowane gagararren doki idan an lallashe shi da wannan waƙar zai ba da kai bori ya hau. Saboda haka sai Sadauki a hankali kuma cikin wayo sai ya tsaya a gaban dokin nan, ya buɗe hannaye kamar wanda zai yi addu'a. Sai ya soma magana da dokin nan a hankali a hankali yadda sauran jama'a ba za su ji ba. Ga dai yadda Sadauki ya ce ma dokin: "Danda dokin babba, babba kuma sai babba, babba kuma sai haƙuri. Danda saninka ba sanin halinka ba, danda ƙarfinka kamar ƙarfe, ƙarfina kamar barbaje, sai ka yarda in kusa da kai, kana kuma in hauka, babu dole sai abin da rai ya ɗauka, sai ka yarda in nuna gwanintata, don ko babu dole Sai abin da rai ya ɗauka. Danda kada ka bani kunya, sai ka iya sannan in iya. Sadauki yana gama wannan waƙar lallashi, sai doki jikinsa ya yi sanyi. Sadauki ya miƙa hannu, doki ya soma ƙaramar haniniya, yana gunagunai kamar zai ciza. Har hannun Sadauki ya kai ga wuyan doki, ya ci gaba da yin waƙar lallashi. ‘Yan kallo dai suna ganin Sadauki yana muimui da baki, amma ba sa jin abin da yake faɗi. Har dai ta kai Sadauki ya yi ta shafa ko'ina a jikin doki, bai yi komai ba. Daga nan kuma sai ya yi tsalle ya hau dokin nan, babu ma sirdi bare likkafa. Daga nan kuma sai Sadauki ya ce, da yardarka Danda, bari in nuna gwanintata. Sai ya daka ma dokin nan dugadugai a ciki, doki ya zabura, ya yi ta sukuwa ba ji ba gani, ba sani ba sabo. Ya yi fage uku da dokin nan kamar yadda ake so. Ga na ukun ma har tashi ya yi tsaye a kan dokin yana gudu da shi, shi kuma yana tsaye cak. Mata suka ɓarke da guɗa, sauran jama'a aka yi ta jefa huluna sama, ana sowa ana sharɓewa. Har zuwa lokacin da Sadauki ya kawo gab da manyan mutane masu zaɓen sarauta, ya ja kalfazuru, ya zame doki sai da wutsiyarsa ta ja ƙasa. Ya ce ma dokin kwanta, doki ya kwanta. Ya ce masa ya tashi, doki ya tashi tsaye. Sadauki ya ce ma manyan mutane ko za su biyo shi bakin kogi ya nuna musu wata gwaninta kuma da dokin? Suka ce, a'a, haka ma ya isa, wannan kaɗai ya isa ka zama sarki. Amma kuma ya ce shi dai sai sun bi shi. Daga nan aka ɗunguma ɗu har zuwa bakin kogi, aka jajjeru a ga abin da zai yi da dokin. Sai ya ce a kawo masa jirgi kwale-kwale da fulafulai. Ya ce ma matuƙin jirgin kada ya ji tsoro, zai shiga da dokin nan cikin jirgi, ya sa ƙafafuwansa ya tsaya cikin jirgin, yayin da shi kuma Sadauki yake haye da shi a tura a kai har ƙetaren kogi a dawo ba tare da jirgin nan ya nutse ba, ko kuma dokin ya fice daga cikin jirgin ruwan su faɗa ruwa. To, haka kuwa aka yi har aka kawo jirgi. Sadauki ya ce ma doki shiga Danda, doki ya sa ƙafafuwansa ya shiga, aka fara tuƙawa, aka je wancan ƙetaren kogin aka komo, aka kuma yi yawo da Sadauki yana haye a kan dokin nan. Yana fitowa daga cikin jirgin ne fa aka yi ta buga tamburan sarauta, ana tabbatar masa da sarauta. Aka kuma fara kaɗe-kaɗe da bushe-bushe, mata kuma sai guɗa suke yi. Aka fiddo gadon sarauta aka zaunar da Sadauki a kai. Aka karanta masa takardar an tabbatar masa da sarauta, aka naɗa masa rawani. Hukumar Wadata ta tara dukkan dagatan ƙasarta har zuwa jekanayika. Aka yi ta yin shagali har kwana 7. Bayan da Sarki Sadauki ya cika kwana 40, sai ya ce a kawo masa Shamaki na Kaina, wanda shike tun a lokacin yana tsare yana jiran shari'a. Da can dai 'yan majalisar sarki sun shawarci Sadauki duk wata dukiya tasu wadda uban na Kaina Sarki Gagarbadau ya ƙwace daga uwarsa a mayar ma da Sadauki abinsa. Aka kawo wannan shawara ga majalisa, aka yanke batun gaban na Kaina, daga nan kuma magana ta zaunu. Amma kuma da yake Sadauki adalin sarki ne, sai ya ce ya yafe ma na Kaina da kuma laifin maƙarƙashiyar nan da ya ƙulla don ya kashe Sadaukin. Haka kuma bai tuɓe shi ba daga kan sarautarsa ta Shamaki. Su kuma waɗannan mutane 38 waɗanda Sadauki ya sa suka rasa ƙafafuwansu da hannuwansu ya yafe musu, ya shaida ma jama'a cewa ya ɗauke su kamar talakawansa, don haka ne tun a lokacin da suke ƙoƙarin su kashe shi bai kashe su ba, ko da shike an ce rama cuta ga macuci ibada. Ya kuma ce da yake yanzu sun zama naƙasassu, to a yi musu unguwarsu daban cikin birnin Wadata, a riƙa kai musu sadaka, su zauna can su da iyalansu. Wannan unguwar Da aka ware musu a bayan garin Wadata ana kiran unguwar Saran Sadauki, wato waɗanda Sarki Sadauki ya sassare ma hannuwa ko ƙafafuwa. Haka kuma a wannan dajin da suka yi faɗa da sarki ana kiran wurin da suna Saran Sarki. Shi kenan wannan al'amari daga nan sai ya zama labari. Shamaki na Kaina ya koma kan sarautarsa ya kuma zama ɗan majalisar Sarki Sadauki. Zara ta zama uwar soro. Tun ranar da Sadauki ya ci gasar neman sarauta, labari ya bazu a ko'ina a cikin ƙasar Mansa, hatta ma mutanen ƙasar takanas aka tayar da su har zuwa Mansa su ida bishara ga Zara cewa ɗanta Sadauki ya zama sarkin Yamman Wadata. Aka turo dawaki mata da maza zuwa Mansa, aka ɗauko Zara zuwa Wadata. Kafin ta iso an gina mata gidanta, daga nan kuma ta zama uwar soro. Matan garin Wadata suka kwana 40 suna shan shagali iri-iri na addini da kuma na al'ada. Auren Sarki Sadauki. Kafin Sarki Sadauki ya yi sarauta, a lokacin da yake Mansa, an yi an yi ya yi aure, amma abu ya citira. Don kuwa a lokacin ba abin da ya sa gabansa in ban da farauta, tarban 'yan fashi, wasan takobi da kuma hawa doki. A kowane fanni kuwa daga cikin waɗannan abubuwa Sarki Sadauki ya ƙware da gaske. Ƙin auren da ya yi a lokacin da dai ya damu uwarsa matuƙa, har ma ta yi ta shiga malamai don Allah ya sa a shawo kansa ya yarda a yi masa aure. Amma da yake yanzu Allah ya kawo shi kan wannan muƙami na sarkin Wadata, da uwarsa ta sake tuntuɓar shi don Allah ya rufa mata asiri ya yi aure, sai Sadauki ya ce, ai yanzu kam yaya, sai ki sa ranki a inuwa, aure dai yanzu kam ya kama ni ala dole. Daga nan aka zaɓo masa 'yan mata masu kyau guda uku, ta farko Asabe, ta biyu Binta, ta uku kuma Cilayya. Bayan da aka ɗaura musu aure da Sarki Sadauki, sai aka sa su a lalle rana ɗaya, aka kawo su gidan Sarki Sadauki, aka kuma yi kwanaki masu tsawo ana ta shagali. Ko da shike ko dukkaninsu a lokaci ɗaya suka zo gidan sarki, amma an ɗauka cewa Asabe ita ce babba, Binta ta biyu, sannan Cilayya ita ce ta uku. Ko da shike kuma Sadauki ya yi sarauta da shekara 26, haka kuma da shekarun ya yi aure, kuma har mata uku gaba ɗaya, amma Allah bai ba shi haihuwa ba da wuri. Sai da ya kwashe shekaru 15 bayan sarauta da aure bai haihu ba. Amma da ya kai shekara 16 cikin sarauta, sai Allah ya nufi uwar gida Asabe da haihuwar 'ya mace wadda aka raɗa mata suna Habiba. A cikin gida ana kiranta da Biba a taƙaice kenan. Duk da haka dai farin cikin Sarki Sadauki ragagge ne, don kuwa kowane sarki ya fi son ya sami ɗa magaji, don an sani cewa 'ya mace ba ta sarauta. Dukkan mutanen ƙasar Wadata don san da suke yi ma Sarki Sadauki, amma kuma gashi Allah bai ba shi ɗa namiji ba, sai suka riƙa jin tausayinsa. Sarki Sadauki ya yi ta addu'a, an kuma ta yi masa addu'a don ya sami ɗa namiji, amma Allah bai nufa ba. Sadauki ya aika a ko'ina cikin duniya inda aka san da wani shahararren malami ya zo ya yi masa addu'a don ya samu ɗa namiji. Sun kuwa yi ta zuwa ɗin, amma ina, sai su kwashe dukiyar su tafi da ita. Idan kuma mun koma wajen Shamaki na Kaina wanda ya yi hamayyar sarauta da sarki, an lura cewa sai farin ciki yake ta yi Sarki Sadauki ba shi da ɗa namiji, wato ɗansa na kansa, don haka kenan in Sadauki ya rasu, Shamaki na Kaina shine wanda zai gaji gadon sarauta. Haka kuma malaman tsibbu suka yaudari na Kaina da cewa Sarki Sadauki har abada ba zai sami ɗa namiji ba, kuma ba zai daɗe yana sarautar ba. Zai rasu da wuri, na Kaina ya kama gadon mulki. Don ganin har yanzu Sarki Sadauki bai sami ɗa namiji ba, sai Shamaki na Kaina ya yarda da abin da bokaye suke ta faɗa masa. Na Kaina dai ya saki jikinsa
Yana zaman tsammanin warabbuka. Idan kuma an koma cikin gidan Sarki Sadauki, yana da wani daddaƙanƙen bawansa wanda ya amince da shi, ana kiransa da suna Namuduka. Shi ne sarkin gida mai kaiwa da komowa tsakanin matan sarki. A zamanin kuwa kafin wani bawan sarki ya sami shiga gab da sarki har ya yadda yana cuɗanya da matan sarki, sai shi bawan ya yarda an dandake shi ya zama la'ihi tukunna. Wato sa'ilin nan ne ya zama amintaccen bawa, har ana barinsa yana wasa da matan sarki don an san ba abin da zai iya yi. Namuduka wanda ya yarda aka dandake shi tun zamanin Sarki Gagarbadau uban na kaina, haka shike kamar cali-cali ko kuma ɗan daudu, mutum ne mai ban dariya da barkwanci, musamman game da harkar mata. Maganarsa duk bata huce ta mata ba. Ya fi jin daɗi a zamanin tsohon sarki ubangidansa Sarki Gagarbadau, don ya fi sakar masa fuska. Hasali ma dai ya fi son Shamaki na kaina ya yi sarauta da dai Sarki Sadauki ya yi ta. Don haka ba sai an faɗa ba, Namuduka sai ya zama babban munafuki mai bakin ganga tsakanin Sarki Sadauki da Shamaki na kaina. Namuduka ya san komai game da gidan Sarki Sadauki, ya san abin da ke damun Sarki Sadauki da matansa na rashin samun ɗa namiji. Wannan lamari kuwa shine abin taɗi a kowane lokaci Namuduka ya ziyarci Shamaki na kaina. Idan ana zaman fada, Namuduka shine wanda yake tsayawa a bayan Sarki Sadauki yana yi masa fifita da maficin gashin jimina. Amma a kowane lokaci idan idonsa ya haɗu da na Shamaki na kaina, to a lokacin sai ya yi ma Sarki Sadauki gwalo a kansa daga baya. Daga nan kuma Shamaki na kaina sai ya yi murmushi idan sun haɗa ido su biyu, wato shi Namuduka da Shamaki na kaina. Ba sa kiran Sarki Sadauki da sarki, a maimakon haka sai su ce masa Bamanshi, wato mutumin Mansa, inda shi Sadauki ya girma. Bari ku ji irin hirar da Namuduka ke yi da Shamaki a gidan Shamakin game da halin da Sarki Namuduka yake ciki. Namuduka ya ce, "Assalamu alaikum, ko Shamaki yana kusa?" Shamaki ya ce, "Haba bismillah, sarkin gida, ai gani nan kusa, shigo mana. Tun lokacin da idanunmu suka haɗu a fada, na ga kayi min wata irin duba, to na san akwai magana, ina labarin Bamanshi?" Yana nufin Sarki Sadauki. Hala ya samu magaji ko kuma ya kusa samu? Namuduka ya ce, "Ranka shi daɗe, ai magaji da sauƙi. Ko da shike shekaran jiya wani shehun malami ya taho cikin asiri ba da sanin kowa ba ya faɗa masa haka cewa kada ya fidda rai zai samu ɗa namiji, amma fa ba yanzu ba." Shamaki ya ce, "Ba yanzu ba, to sai yaushe?" Namuduka ya ce, "Oho, amma kuma shi malamin ya shawarci sarki ya ƙara mace ɗaya da yake uku gare shi, kuma addinin Musulunci ya ba shi ‘yanci ya auri mata huɗu har da ƙwaraƙwarai bila adadin in ya ga dama." Shamaki ya ce, "To, me Bamanshe ya ce?" Namuduka ya ce, "Ya kira uwar soro ya yi shawara da ita, ina kuma tsammani ta yadda ya auri wata wai mai suna Dije, wato Hadiza kenan, diyar sarkin Mansa inda suka fito. Ita uwar soron ke cewa tana da kyau da kuma kyawun hali, kuma 'yar babban gida ce. Haka kuma in ji ta, sarkin Mansa na gari ne mai ƙaunar ita uwar soron da shi da Sadaukin gaba ɗaya a lokacin da suke Mansa." Shamaki ya ce, "To, abin da ake ciki kenan?" Namuduka ya ce, "I, Allah shi baka yawan rai, amma kuma ba sai mu sa ido mu gani ba, a yi dai mu gani, gaba mu ba da labari in wasa ya yi kyau." Shamaki ya ce, "Hala malamin ya ce akwai alamun samun ɗa namiji da gare ta?" Namuduka ya ce, "Bai ce haka ba, amma dai ya ce akwai hayayyafa a tsakaninsu." Shamaki ya ce, "To, ai sai ya yi." Namuduka ya ce, "I,
Ai sai su yin, kuma ko sun yin, kuma ko akwai hayayyafar a tsakaninsu, ai bai wuce mata ba. Shamaki da Namuduka suka yi dariya ƙya-ƙya-ƙya gaba ɗaya. Namuduka ya ce, kai, Allah da iko yake, wani yana da samun duniya amma ba shi da ɗa ko ɗaya. Abin da yake so ya samu dai shine haihuwa, amma Allah bai ba shi ba. Wani kuma yana nan matan kawai ake ta haifar masa. Wani ya damu, wani ba zai damu ba. Wani kuma yana nan shi irin haihuwar da ake masa maza ne zalla, ba mace ko ɗaya, amma bai damu ba. Shamaki ya ce, haba, ai idan shi uban bai damu ba, uwar za ta damu. Kowace mace fa an ce ta fi son ta haifi ‘ya mace, haka kuma namiji ya fi so ya haifi ɗa namiji. Namuduka ya ce, i wannan kam gaskiya ne ranka shi daɗe, domin kuwa bawan sarkin nan na cikin gida wanda ake kira Ɗan Mahulu, ina tsammani ka san shi, to wallahi ranka ya daɗe, ‘ya'yansa 12 maza zir, kuma mace ɗaya ce duk ta haife su ta sallah. Lokacin da duk ta ɗauki ciki, sai ta ce, Allah ka dube ni, wannan karin ka bani mace. Shi kuma Ɗan Mahulu ya ce, a ba amin ba. Shamaki ya ce, i dama abin haka yake, ko ka manta shi ma dagacin Bamboji haka Allah ya bashi ‘ya'ya maza zalla rututu sun fi 20, gashi kuwa duk sun kawo ƙarfi. Namuduka ya ce, a sha kuwa ran da duk sarkin ya kau za a yi ja in ja wajen neman sarauta. Shamaki ya ce, shakka babu, dama mu abin da muke so ya yi murabus yanzu ya ba babban ɗansa Ɗan Galadima Mahe, amma shi sarkin baya son Ɗan Galadima da wannan sarautar, ya fi son wani can na ƙasa-ƙasa da shi, Yarima Bandiya. Namuduka ya ce, to me yake sa haka kuwa? Ai komai saurin Laraba ta bari Talata ta huce. Shamaki ya ce, i haka ne, to amma akwai abu ɗaya, inda ka ga uba yana son ɗa, in ka bibiya sanda uban yake yi masa na uwar yaron ne. Namuduka ya ce, to Allah shi ba mai rabo rabo, shi kuma tabbatar mana da alhairi. Shamaki ya ce, Allahumma amin. To, Namuduka, zan shiga daga ciki, sai na sake ji daga gare ka maganar sabuwar amarya, ran da za ta zo da kuma inda za ta zo duka dai na san ba za ka rasa shaida mana ba. Namuduka ya ce, i, ai haka ne ƙwarai kuwa, na barka lafiya ɗan zaki. Kafin ya fice daga zauren, Shamaki sai da ya bashi na goro kamar kullum. Namuduka ya yi godiya ya kuma kama hanya ya tafi gidan sarki. Dama an ce baƙon munafuki ba na mutum ɗaya ba ne. Idan kuma mun koma ga abin da Namuduka ya kwashe ya faɗa ma Shamaki cewa shehun malami ya shawarci Sarki Sadauki ya sake auren wata mace su zama su huɗu, to lalle an yi hakan. Kuma lalle gaskiya ne, uwar soro ita ta shawarci Sarki Sadauki ya auri wata mai suna Dije diyar Sarkin Maska. Saboda haka ba a fi wata ɗaya ba da ganawar da ya yi da shehun malami sai da aka wanke ma Sarki Sadauki Dije diyar Sarkin Mansa, aka kawo ta Wadata cikin gidan Sarki Sadauki ta zauna a matsayin amarya. Yanzu kenan Sarki Sadauki yana da mata huɗu, Asabe ita ce uwar gida, Binta tana binta, Cilayya ta uku, sannan Dije ita ce amarya ta huɗu. Sarki Sadauki ya sake sa tsammani ko zai sami ɗa namiji daga Dije amarya, amma ina, shekaru 3 shiru kake ji wai malam ya ci shirwa, ba ko ɓatan wata ba ta taɓa yi ba. Abin kuma ya fara damun Sarki Sadauki da uwar soro. Shamaki kuwa da Namuduka tsohon munafuki sai farin ciki suke yi. Ana nan, ana nan, a kwana a tashi, Sarki Sadauki yana cikin wannan hali kwaram ran nan bayan sallar azahar, wato ran Juma'a, an taso daga masallaci ana fadanci kamar yadda aka saba, sai ga wani sabon shehun malami fari fat kamar Balarabe, tsoho da shi, sanye da fararen kaya da naɗi irin na alhazai.
Ga shi da dogon gemu da saje, kuma duk farare, ga tasbi a hannunsa dogo. Da ganin wannan baƙon dai an ga mutum mai annuri, kuma yadda aka gan shi cikin shigar fada ya ba wa kowa mamaki, don bai nemi a yi masa iso ba. Haka kurum ya faɗo kwatsam kamar mala'ika daga sama, ya faɗi gaban sarki ya zauna. Bai gaida sarki ba balle fadawansa. Da zamansa sai ya ce a yi salati goma goma ga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Dama kowanne musulmi ne aka ce a yi salati ga Annabi, tilas ne ya yi. Aka yi salati goma goma, kana malamin nan ya karanta Fatiha, sai ya miƙe tsaye, ya sake faɗuwa gaban sarki. Sarki Sadauki ya ba shi hannu suka gaisa. Aka yi minti kamar 5 duk fada ta yi shiru tsit. Daga nan sai wani bafade ya kada baki ya tambayi baƙon malami, "Kai ko malamin nan daga ina?" Malami bai ba da amsa ba, da yake kuma Sarki Sadauki mutum ne mai fahimta, sai ya ce ma fadawa, "Sai ku ba mu wuri." Daga nan kowa ya watse, aka bar sarki shi kaɗai da baƙon malaminsa. Ga abin da suke tattaunawa a tsakaninsu. Shehun malami ya ce, "Allah shi ja zamaninka, Sarki Sadauki, shi kuma ji ƙan mahaifinka, adalin sarki Ganiyu Jan Namiji. Dalilin zuwa na gare ka shine in yi mubaya'a, in kuma ida bisharar Allah Maɗaukakin Sarki. Da farko dai ina son ka iya ganewa daga inda na fito ba nan kusa ba ne, na fito ne daga can kusurwar gabas ta duniya, kuma nesa fiye da yadda kake zato. Na yi mafarki ne game da roƙon da kake yi ga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Roƙon kuwa shi ne Allah shi baka magaji, wato ɗa namiji." Sarki Sadauki ya ce, "An kuwa yi haka, halin da nake ciki kenan a yanzu. Yau shekara ta kusan 20 kenan da yin sarauta da aure a lokaci ɗaya, amma Allah bai nufe ni da samun ɗa namiji ba. Daga nan kuma sai ya tuno da wani mafarki da ya yi shekare kenan.
In kuwa na bar duniya haka, dukiyata ta zama ta wani sarauta kuma sai wani ba nawa ba."
Sarki Sadauki ya ce, "Ka ga Allah shi gafarta malam.
Shehun malami ya ce, "Na san duk abin da ke damunka.
Jiya da asubahin fari na yi mafarki cewa wani shehun malami kamar ka ya zo gabana ya miƙa mini wani irin rawani mai kama da na alhazai.
Ai da tuni ka sami ɗa namiji tun lokacin da mahaifiyarka ta so ka yi aure, ka ƙi. Wannan al'amari lokacin ya dame ta.
A cikin wannan rawanin an rubuta Alhamdulillahi.
To abin ne ya komo kanka yanzu.
Baka karɓi maganar mahaifiyarka ba da wuri.
A gicciye a ko'ina Don samartaka na ɗibar ka a lokacin.
Ko me wannan ke nufi? Allahu a'lamu.
Ko da shike baka aikata wani aibu ba.
Allah kaɗai ya sani. Shehun malami ya ce, Ai alhamdulillahin nan da kaga an rubuta Wato alama ce Allah ya karɓi addu'arka.
Ka san Allah shine mai yin yadda ya so. Sarki Sadauki ya Insha Allahu.
To, kuma shehun malami kace, amma inda annabi ne kace ka gani to sai in ce Allah ya gafarta maka.
Haka abin yake. Shehun malami ya ce, yanzu dai nesa ta zo kusa. Allah maɗaukakin sarki ya nuna min cikin mafarki cewa da za ka ‘yantar da bayi maza 40, ka ci da musakai 40 har kwana 40, ka kuma sami tsarkakakkun malamai 40 su yi maka addu'a har kwana 40.
Don kuwa ko da mafarki duk musulmin da mafarki ya ga annabi, to zai shiga aljanna. Alamun shehunan malamai da rubuta bismillah alama ce Allah ya karɓi addu'arka. Kaji an ce Allahu sami'ud du'a'i, Allah mai karɓan roƙon bawansa.
To insha Allah Allah zai biya buƙatar. Haka dai na gani a cikin mafarki.
Shi ya ce a roƙe shi dare da rana, a kowane lokaci bayarwa zai yi.
Na kuma gane cewa kamar umarni ne Allah ya bani In zo nan wajenka in yi da bishara.
Ka kuma roƙi Allah to Allah ne ya karɓi roƙonka.
Sarki Sadauki ya yi aziyar zuciya ya ce, Allahu akbar kabira.
Yanzu dai sai ka yi abin da na ce maka. Yi mu zuba ma sarautar Allah Maɗaukakin Sarki ido. Sarki Sadauki ya ce, "Kai, na kuwa gode maka ya mu'allim, amma kafin in sallame ka bari a shirya maka masauki." Sarki ya miƙe zai kirawo barorinsa a shirya ma malamin nan masauki, sai kawai ya ga malamin ya ce masa, "Kada ka damu, na riga na shaida maka ba na zo nan ba ne don dukiyarka ko in sauka wurin da ka shirya mini in ci liyafa. Na faɗa maka tun da farko na zo ne in idda bishara da saƙon Ubangiji, ni ga tafiyata. Allah mai iko." Kafin ƙiftawa da bismillah, shehun malami ya ɓace kamar aljani, sai ya yi ba duhu ya ɓata. Sarki ya buɗe baki don mamaki yana cewa, "Ina kai ne ya mu'allim?"
Ba ka ji na ne? Dawo mu yi bankwana. Har yanzu dai shiru. Bai ma ji ko motsin baƙon nasa ba. Wannan baƙon dai ba wanda ya ga lokacin da ya shigo, haka kuma ba wanda ya ga lokacin da ya fita, kuma ko ta wace kusurwa ya bi wajen ficewa, Allahu alamu. Abin da ya ba Sarki Sadauki mamaki kenan da fadawansa. Sarki Sadauki don farin ciki da mamaki bai koma ta kan fadawansa ba, sai ya faɗa cikin gida yana kiran matansa da ɗaiɗai da ɗaiɗai kuma da ƙarfi, Asabe, Binta, Cilayya, Dije, ina kuke ne? Allah mai taimakon bawansa nesa ta zo kusa, in ‘yantar da bayi 40, in ci da musakai 40 har kwana 4, har kwana 40, a yi mana addu'a har kwana 40, to kome zai yi daidai, in ji shehun malami. Haka dai Sarki Sadauki ya yi ta faɗi shi kaɗai yana magana da kansa kamar mahaukaci don murna. Ya sake kiran matansa da ƙarfi, yanzu kam yana cikin barayarsa. Asabe, Binta, Cilayya, Dije, wai ina kuke ne ne? Maza maza ku zo nan. Matansa uku banda Asabe uwar gida suka hallara cikin barayar sarki. Asabe tana wajen wanka, da bai ganta ba har bayan ɗaki ya bi ta yana duka, wai ta ƙi ta zo ta ji saƙon da Allah ya aiko masa. Ba shakka da Sarki Sadauki ya motsu don farin ciki da kuma ganin yadda shehun malami ya ɓata. Mata kowace ta dubi ɗayar suna cewa me ya samu sarki? A cikin wannan hali dai sai ya yi shiru har zuwa kamar sa'a ɗaya bai yi magana ba. A lokacin duk matan nasa sun hallara har da Asabe, ko da yake ta sha duka. Da hankali ya dawo masa sai ya soma faɗa wa matansa abin da baƙon shehun malamin nan ya faɗa masa da kuma zai bar sarki. Bayan da sarki ya mai da kalami sai Binta ta kada baki ta ce ma sarki, ka ce malamin ya ce za ka sami ɗa namiji, ɗa ɗaya kawai za ka samu, kuma in ɗaya ne kawai wace ce za ta haifa maka daga cikinmu? Sarki Sadauki ya ce, to, kin soma kenan ko? Ni ban tambaye shi wannan batu ba, shi dai ya ce mini zan samu ɗa, kuma bai ce mini ga wadda za ta haifan mini ɗan ba, amma ɗa duka ai ɗa ne ko? Ni ban kula kowacce ce a cikinku za ta haifan min ba. Cilayya ta ce, mun sani ɗa duka ɗa ne, amma dai kamata ya yi ka tambayi malamin ya fito a sarari ya faɗa maka sosai. Sarki Sadauki ya ce, wato kenan ra'ayinku ya zo ɗaya da Binta. Me yasa kuke da taurin kai ne? Dije, in ce ko ke ma baki goyon bayansu? Dije yarinya ce mai son daɗaɗa ma sarki, don haka ga abin da ya fito daga bakinta da sarki ya tambaye ta. Dije ta ce, kai sarki, ni fa na goyi bayanka, ɗa duka ɗa ne, wato dai don kowace daga cikinmu in ta haihu ɗanka ne ɗanmu ne, in kuma kun ce ƙarya ne to shi kenan. Sai in ce Allah shi bani ɗan, na yarda duk mai son sa ya ɗauka na bashi, kuma zai zama yaro kyakkyawa kamar kai sarki. Sauran matan suka ɓarke da dariya da guda, a haye a yiriri Dije. Sarki Sadauki ya ce, a gaishe ki Dije, haka nake son mace mai faɗin gaskiya. Kowa ya faɗi ra'ayinsa amma banda Asabe. Asabe ta ce, to, me zan ce ne ni ‘'yan nana, Habiban da Allah ya bani ban rena ba. Sarki Sadauki ya ce, kun ji maganar banza, ana maganar ɗa namiji kina maganar ‘ya mace, an ce miki an rena ne? Magaji fa ake nema. To, a nan kuma sai sauran matan suka fashe da dariya gaba ɗaya. Asabe dai ba ta ji daɗin abin da sarki ya ce mata ba, saboda haka sai ta bar su ta koma cikin ɗakinta tana ta kuka. A lokacin Biba tana bacci, sai Biba ta farka ta ga uwarta cikin hawaye yaɓe-yaɓe, sai ita kuma ba tare da sanin sanadin hawayen ba sai ta ɓarke da kuka.
Yi shiru Biba, in ji Asabe, ta soma lallashinta, babu kome, kada ki kuka, don an ce ke mace ce ba a son ki, shi yasa kike kuka, ashe kina ji? To yi shiru abinki, na dai godewa Allah da na same ki. Biba a lokacin shekarunta 3 kacal, ashe kuma abin da uwar take ta faɗa mata ta soma fahimta. Kuma tun daga wannan lokacin Allah ya ɗora mata kwaikwayon abubuwan da maza suke yi, kamar su faɗan takobi, hawan doki da harba kibiya. Hatta ma da za ta shiga makarantar allo cewa ta yi a kai ta inda maza suke. Kai, a taƙaice dai haka Biba ta girma tana kwaikwayon abubuwan da maza ke yi, ana kuma dariyar mai tauna har yakan ci ya ƙoshi. Ta zama abin dariya a cikin gida lokacin da take yarinya take yin wasan takobi, harba kibiya da sa kayan maza, wai ita ba mace bace, namiji ce. Yanzu kuma bari mu koma ga Namuduka, wanda duk abin da ya gudana tsakanin sarki da shehun malami da kuma hirar da sarki ya yi da matansa game da haka, duk sai ya kwashe ya faɗa ma Shamaki kamar haka. Namuduka ya ce, Allah shi sa ka fi haka, yau dai akwai labari irin na soki burutsu. Shamaki ya ce, to, ai sai a faɗi mu ji, namijin duniya. Namuduka hannu ba ka da tsoro. Irin kirarin da Shamaki ke yi masa kenan. Namuduka ya ce, wani shehun malami ne ya zo wurin sarki, wai ya ida bishara, idan sarki ya yi wasu abubuwa da dama tare da addu'ar da wasu malamai 40 za su yi masa, wai zai haifi ɗa namiji. Na ko rantse har da rawanin tsohonka, har ya fara tara malaman, ko kuma in ce ‘'yan damfara. Ya tara su suna nan sun kai 30, yanzu ya rage 10 waɗanda ake sa rai za su zo koyaushe daga nan a soma addu'a a wannan Juma'a. Shamaki ya ce, Allah kuwa abin da ake ciki kenan Namuduka, kana tsammani kuwa wannan roƙon Allah ba zai karɓi addu'arsu ba? Don fa malaman sun cika yawa, har malamai 40? Namuduka ya ce, to, in dai bai haifi ɗa namiji ba, malamai za su ci raguna da dukiya. Ai dama ni abin da nake so kenan, cikin nasu sai mu ci namu. Ai ka ji dama an ce albarkacin kaza ƙadangare ke shan ruwan kasko. Yanzu waɗannan malamai masu son nama, ai kaga kakarsu ta yanke saƙa. Aƙalla dai an yanke rago ya fi 10 yau, gobe kuma za a yanka 20. Tsinke-tsinke na 'yan ciki da na samu sun fi a ƙirga, har ma sai da na rasa wutar gasa nama. Shamaki ya ce, ashe kai kam gaba ta kai ka. Namuduka ya ce, i wallahi gaba ta kai ni gobarar titi. Ko me kenan ba kuma sai mu sa ido mu gani ba? Na dai faɗa maka komai ake ciki, na barka lafiya. Shamaki ya ce, to shi kenan Namuduka, na gode, amma bari mu yi addu'a kada Allah shi karɓi addu'arsu. Namuduka ya ce, ina fa Allah zai karɓi addu'arsu, tunda ba shi kaɗai ke son samu ba? Ai ka ji abin da ɗan gambara yake cewa, ko rora taimaki jama'a duk, ba ni kaɗai nake son samu ba. Shamaki ya ce, wane ne ko rora kuma? Namuduka ya ce, ai sunan da ɗan gambara ya ba Allah kenan, Kororo, wato mai koro ma kowa ya taimaki jama'a duk, ba shi kaɗai yake son samu ba. Ka gani sarki yana son ya yi son kai. Sarauta ya yi ta, baya son wani kuma ya yi sai ɗansa. Tabɗi! Kada dai in ɓata maka lokaci ranka shi daɗe, sai goben. Shamaki ya yi dariya, ya yi bankwana da Namuduka ya shige cikin gida yana zulumi.